نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne wanda ya daidai da daren 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 28 ga watan August shekara ta 2009. Wannan shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ainihin muka fara a yau ɗin nan. Kaset na shida ko haka kuka rubuta, abin da kuka rubuta shi na karanta muku. Kaset na shida ko wannan shine kaset na shida daga cikin jeren giyan ainihin wato karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ainihin muka sanya wa Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji, wadda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu muna tattauna ainihin bayanai ne dangane da abin da ya shafi shimfiɗar tafsirin da za mu fara insha Allahu ta'ala a bana. Amma da yake tafsirin namu zai ɗauki wani salo ne wanda galibi ba a saba jin shi ba, shi yasa muke shimfiɗa ƙa'idoji da kuma tsare-tsaren da muke nufin mu gabatar da ainihin tafsirin a kansu. In jama'a ba su manta ba, har wa yau muka ce hanyoyi mafi dacewa wajen gabatar da tafsirin Alƙur'ani shine a ɗauki Alƙur'ani a fassara Alƙur'ani da junan shi, sannan a ɗauko sunna ingantacciya ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama a fassara Alƙur'ani da ita. Har wa yau a ɗauko zantuttuka daga cikin fassarorin da malaman farko cikin sahabbai suka yi wa ainihin Alƙur'ani. To a nan akwai hamzari ba gudu ba. A cikin littafin Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim, Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce, tunda dai har ana kafa hujja da zantuttukan sahabbai a wajen fassara Alƙur'ani da kuma hukunce-hukuncen fiqh da makamantansu, to ya zama wajibi kenan a rinka bincike, ana tacewa, ana tabbatar da ingantattu da waɗanda ba su inganta ba kafin a kafa hujja da su. Wannan ke nuna mana ashe kamar yadda muke cewa ba za a ɗauki hadisi marfu'i, wato magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko wata fatawa da ta zo daga gare shi ba, sai wadda ta inganta. Hakanan duk abin da ya zo daga sahabbai ma sai wanda ya inganta. Wanda duk bai inganta ba, ba za a yi hujja da shi ba, domin in ba haka ba a nan kuma za a samar da wata tufka da warwara. Domin kamar yadda ake ruwaito maganganu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, malamai su bincika sai su ce waɗannan ba su inganta ba saboda ba su cika ƙa'idoji na ilimi ba. Haka aka ruwaito daga sahabbai irin su Abdullahi dan Abbas da Abdullahi ibn Mas'udin da ainihin Ubayyu dan Ka'ab da Aliyu dan Abi Talib da Usman dan Affan da makamantansu dangane da abin da ya shafi fassara ta Alƙur'ani. Sai ya zama wasu abubuwan sun inganta, wasu kuma ba su inganta ba. Muka ji cewa idan har aka bincika ba a samu fassara daga waɗannan matakai guda uku ba wadda za ta taimaka domin fassara ayar da ake ƙoƙarin fitar da ma'anarta, sai a tsallaka zuwa ga tabi'ai. Tabi'ai sun shigo cikin zamanin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa zamanin alheri ne, kuma malamansu malaman alheri ne, domin su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ne ainihin sahabbai. A jiya ne nake muku alkawari cewa insha Allahu akwai darasi na musamman da zan zo in yi mana bayani dangane da madarisu sahaba a tafsiriya, makarantun sahabbai na tafsirin Alqur'ani, makarantar Ubayyu dan Ka'ab, makarantar Abdullahi dan Mas'ud, makarantar Abdullahi dan Abbasin, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda, da makamantansu. Yaya waɗannan makarantu suka juye suka karkasu a ƙasashen Makka da Basra da Kufa da Madina, har kuma ainihin al'amarinsu ya watsu zuwa ga duniyar ilimi wanda ya zama alheri mai ɗimbin yawa. To za mu yi magana dangane da wannan insha Allahu ta'ala. Sannan muka ce ƙarshen tika tika tik, shi dai Alƙur'ani dama Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna. Mun saukar da Alƙur'ani ne da harshen Larabci don ku fahimce shi. Wannan aya tana nuna mana tamkar inda ba da Larabci aka saukar da Alƙur'ani ba ma za a fahimce shi ba.
Wannan magana ita ce gaskiya wadda dukkanin malamai suke a kai, domin wani saƙo ne mai girma wanda babu wani harshe da zai iya ɗaukan shi ya bayyana shi daga Allah in ba harshen Larabci ba. Amma shi Larabci, kamar yadda aka san kowane yare ne, yana tatawuri, yana juyawa da gwargwadon ɗayan abubuwa guda biyu: shigowar waɗanda ba 'yan asalin yaren ba da kuma daɗewar zamani. Yanzu ɗauki misali ga harshen Hausa. Irin wannan Hausar da nake yi ba irin ta ce kakanninmu Hausawa suka yi a shekaru 100 da makamantansu da baya can ba. Hausa ta samu ainihin juyin juya hali, ba don komi ba saboda na farko ko dai ya zama asali ni ɗin ba Bahaushe ba ne, ko kuma asali ni ɗin Bahaushe ne, amma kuma wasu ƙabilu da ba Hausawa ba sun shigo mini, sakamakon haka Hausar tawa wasu abubuwa sun shigo sun nakasa. Sannan abu na biyu, tsawon zamani yana sa wasu kalmomi su sullube. Yanzu kar ku manta, yau kwana 2 kenan ko 3 aka nemi kalmar ɗalibi a majalisin nan namu, ga su mafi yawanci Hausawa ne, da ƙyar aka samu wani Bahaushe ya duba tsohon dictionary da ya gada wurin kakannin shi, sannan aka gano cewa abin da ake nufi da ɗalibi, student, shine me? Shine titibiri. Mun fahimci wannan, da ƙyar aka samu wani ya je duba dictionary ɗin kakan shi ya gano haka, amma kusan kowa kasa ganewa, domin mai Bahaushe sai ya ce almajiri. Almajiri shine pupil. To wannan Turanci ne, wannan Larabci ne, don almajiri almuhajir ne, pupil kuma Turanci ne. To mecece kalmar da Hausa? Ita ce ƙolo. To sannan sai a ce talib, sai kuma a ce student. Wannan Turanci ne, wannan Larabci ne. To da Hausa fa shine titibiri. To sannan sai a ce gardi. To waye gardi? Shine graduate. Kaga kalmomin ma akwai coherence, akwai ainihin alaka da kamar suna tafiya, akwai insijami a tsakaninsu. Idan kun fahimci wannan da kyau, a Hausa kenan, yanzu 'yan mata nawa ne suka san adiko? 'Yan kaɗan ne. 'Yan mata nawa ne suka san fatari? 'Yan kaɗan ne. Menene adiko? Shine ɗan kwali. Ɗan kwali ba Hausa ba ce, fatala ba Hausa ba ce, domin fatala Larabci ce, fatala Larabci ce. Adiko kuma ɗan kwali fa, ɗan kwali kuma kalma ce murakkaba. Kwali ake nadewa a jikin shi lokacin da Bature ya zo da shi a sa a leda, shine ake cewa ɗan kwali, kamar yadda ake cewa ɗan kunne. Ɗan kunne ba asali shine sunan shi ba, akwai abin da yake shine sunan shi. Menene sunan shi? Yari. Kaji wani ma duba dictionary ɗin kakan shi. Ina fata an gane. Ina fatan kun gane. Idan ya zama mu kenan Hausawa jama'a, waɗanda duka-duka yawanmu in aka dube mu a duniya da yawan ƙasashenmu bai kai ɗaya bisa ainihin, bai kai rabin ƙasashen Larabawa da yawan Larabawa ba, bai kai daɗewa da makamantansu na Laraba. In ya zama mu kanmu yanzu kalmomi da yawa sun sullube mana, ina kuma ga Larabawa waɗanda kusan duk ƙabilun duniya sun je sun shige su? Ina kuma ga Larabawa waɗanda littafin ya daɗe da saukarwa? Shi yasa abin mamaki, hatta Larabawan da Ƙur'anin ya sauka a tsakiyar garinsu a yau, in ana karanta littafin ba sa fahimtar shi. Mutanen garin Makka, da za ka je anguwar Jurhum, nan ce asalin anguwar da Ismail ya zauna dab da Ka'aba, da shi da mahaifiyar shi. Jurhum Street sunan wurin ma, layin Jurhamawa, su ne asalin Larabawa 'yan asali mutanen ƙasar Yaman da suka zo suka zauna, ga su ga makwabciyarsu ita ce uwar Ismail, Allah ya ƙara musu aminci gaba ɗaya. Da za ka je cikinsu yanzu kana karanta Alƙur'ani, duk wanda ka ga ya fahimci karatun sai in yayi makaranta, kuma makarantar ma galibi sai in yayi abin da yake mafi ƙarancin digiri ɗaya. Dan ya gama secondary school, galibi in ka zo ka nemi shi Larabci sai ma ya kyalkyale maka da dariya, kamar ma baya fahimtar me kake cewa, kamar ka zo mishi da wani yare ne. Idan kun fahimci wannan, ashe kenan lallai in ana so a fahimci Ƙur'ani sai an yi me? Sai an koma asali an koyi lughatul Qur'an, sai an koyi irin Larabcin da Alƙur'ani ya sauka da shi. To wannan Larabcin kuma galibi yau a makarantu ba shine ake koyarwa ba. Ashe in kun gane wannan, hatta Larabcin da muke cewa a koya, in dai makasudi shine a koyi Larabcin da za a fassara Alƙur'ani da hadisi da shi, to shi kuma wannan Larabcin na musamman ne. To a ƙarƙashin wannan jama'a, Ahlus sunna suna buƙatar su samar da makarantu na musamman.
Ba don kuma ba, domin karantar da larabci irin na Alƙur'ani. Ina fatar mun gane wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka malamai suka ce duk in ka kasa matakai huɗu ɗin nan, to za ka iya tsallakowa mataki na biyar, shine za ka iya komawa ka fassara Alƙur'ani da asalin shi. Shine me? Shine larabci. Amma ita wannan fassara da za ka yi da asali kuma, za mu zo mu kawo wasu ƙa'idoji ba da jima wannan ba waɗanda za su taimake ka don kuma kar ka cika sakawa larabci ɗin talala. A nan ma kuma sai ka tafi ka gangara zuwa ga ramin da ba za ka iya fitowa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. A jiya sai na ɗauko mana wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci akan cewa idan har kana neman ingantacciyar fassara, aka ce ka tsaya ga tsarin salaf. Tsarin salaf ɗin shine fassara Alƙur'ani da Ƙur'ani, ko fassara Alƙur'ani da hadisi, ko fassara Alƙur'ani da ita maganga da fassarori na su malaman salaf ɗin. To mun kawo muhimmancin haka, kuma mun kawo su kansu salaf ɗin da kansu suna taka tsantsan. Don haka kai ma sai ka rinka taka tsantsan. To amma wani haɗari ke biyo baya dangane da fassara Alƙur'ani da irin taka fahimtar, ko da ƙarfin larabcinka, ko da tunanin ƙwaƙwalwarka, ko da ra'ayin ƙungiyarka ko mazhabinka? Shine a jiya muka fara karantowa, a inda muka ji manya-manyan malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, idda suka nuna ainihin haɗurran irin wannan abun, cewa mutanen da suka fara yin haka a duniya su ne Khawarij, da suka ɗibi ayoyin Alƙur'ani da Allah ya saukar da su a zamanin Annabi da sahabbai, sai suka rinka ɗibo ayoyin da suka sauka akan kafirai, sai suka rinka labta su akan sahabbai cewa sahabbai sun kafirta. Don haka suka kafirta Sayyidina Usman, Allah ya ƙara mishi yarda. Suka kafirta Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mishi yarda. Sayyidina Muawiya ma suka kafirta shi. Suka kafirta kowa cikin sahabbai. To ba nan ba, sai kuma suka ce jinin su ya halatta. Don haka sai aka yi rabon kwangilar zuwa kashe su. Aka turo wannan zindiki ya zo ya kashe Sayyidina Ali, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mishi da la'anar shi a cikin wutar jahimu. Aka tura wancan ya tafi wurin Muawiya, bai samu dama ba, shi kuma ya samu ya raunata Muawiya, ya bugi 'ya'yan marenan shi. Daga nan Muawiya bai sake haihuwa ba har ya rasu. Aka tura wannan zuwa ga Amr ibn al-As, ya tafi masallacin da Amr ibn al-As yake limancin sallah asuba, ya je zindima wa limamin wuka. Ashe a wannan rana ba Amr ibn al-As ba ne, ya daga wukai yana kuwa yana cewa yayi nasara. Sai Amr ibn al-As ya ji shi ya ce sai dai kuma ka kuskura wanda ka haro. Haka suka yi wannan ainihin watan da sahabban manzo Allah cewa tunda sun kafirta duk abi su ɗaiɗaikun garurukan da suke aje a kashe su. Kuma suka yi wannan plan ɗin a cikin mako guda. Ina fatar an gane me yasa. Saboda su sahabbai suna kan fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su ko waɗannan karnukan bana ne, sai suka taso a bana suka iya nasu tafsirin, kuma suka ce ba wanda ya iya cikin sahabbai, kuma dole kowa cikin sahabbai ya bar tashi fassarar ya dawo kan tasu. Ina zai yiwu haka? Kai da kai karatu hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani kare karen wutar jahannama wanda bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, dan kawai yana karanta Alqur'ani da fatar bakin shi, karatun da bai wuce ainihin cikin zuciyar shi ba, ya ce sai kai ka bar fassara da manzon Allah ya dora ka, ka dawo ka kama tashi. In ba haka ba ka kafirta kuma jininka ya halatta, by extension kuma zai tashi ya kashe ka. Waɗannan su ne Khawarij. Na daga cikin dameji kenan da haɗarin da fassara take jawowa in ba ta salaf ba ce, ita ce kafirtar da dukkan musulmi baki ɗaya, da kuma halattar da jininsu, da kuma tashi a aikace domin zartar musu da wannan hukunci. Haɗari na farko kenan. Abu na gaba sai malam ya ce wal i'radu an manhaj sahaba radiyallahu anhum wa salaf salih yu'addi bila shak ila takhabbut fi fahm an-nusus. Kaucewa game da tafarkin sahabbai da kuma malaman salaf, wato tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, babu shakka yana kaiwa zuwa ga gargada wajen fahimtar nasoshi, yana kaiwa wajen tufka da warwara wajen fahimtar nasoshi, yana kai mutum zuwa ga faɗi tashi ya yi magana nan gobe kuma ya faɗi wata akasinta a cikin kuma maudu'i guda. Duk wannan yana ɗaya daga cikin haɗurran da ke biyo bayan kaucewa fassarar magabata.
Wa hajru maqasidiha, da kuma ƙauracewa asalin maqasudin da nassoshin yake nufi. Nassi zai zo ga abin da yake nufi, kai kuma sai ka zo sai ka abin nan. Misali, ya zo cikin tafsirin Ibnu Jarir tabari, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Wani ya zo ya samu Sayyidina Ali, shi ma khawarije ne, ya ce idan abin da Allah yake faɗe gaskiya ne a bisa irin fassarar da kuke mana ku sahabbai, cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila, faufau Allah ba zai ba da nasara ga kafirai ba akan ainihin muminai. Idan wannan maganar gaskiya ce, ya ake yi kafirai suke yaƙin musulmi kuma su yi nasara a kansu? Ka ji abin da ya kawo Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ya ce a'a, ai ita ayar ba abin da take nufi ba kenan. Sai ce karanto abin da ke kafinta da karanto abin da yake bayanta, zai fassara maka cewa ayar tana magana ne akan ranar alkiyama, ba a nan duniya ba. Za mu zo mu tattauna waɗannan misalan kaɗan kaɗan insha Allahu ta'ala in lokaci ya bayu a yau. Ashe wannan yake nunawa abin da ita ayar take nufi ma sai ka kasa gano ma'anar shi, saboda me? Saboda ka ƙauracewa shiryarsu. Wa dala'iliha, da kuma menene ayar take so ta nuna maka, duk sai ka kauce, sai ka bauɗe, ka yi dawa, a halin ita kuma ayar tana nan a cikin gari. Qala Ibn Taymiyya, Shaykhul Islam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya gafarta mishi, ya ce: وقد عدلت المرجئة في هذا العصر عن بيان الكتاب والسنة وأقوال الصحابة والتابعين لهم بإحسان. Murji'awa mun yi bayani a kansu, wasu mutane ne saboda sassauci da gudun zafafawa har suka lalace daga fahimta ta gari game da Alkur'ani da sunna, har suka kai suna cewa al'insanu karrish la taqata lahu fil ma'asiya wa fil ittiba. Suka ce dan adam ba a bakin komai yake ba, kamar gashi ne yake yawo a iska, yayi iya da kanshi, in ya sha giya to me laifin shi? Kaddara ce ta hau kanshi. In ya je zina, yayi iya da kanshi, kaddara ce ta hau kanshi. Dan haka su suka ce duk abin da musulmi ya aikata ko ma menene, to dai Allah ba zai azabtar da shi ba, zai shiga cikin rahama Allah, saboda ai yayi iya da kanshi. Wannan sassauci ne yawa, kamar yadda khawarija su kuma da zafi ya yawa sai suka ce duk saban da kai gaba ɗaya ka kafirta, kuma in ka shiga wuta zaka dawwama akai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Shine sai malam yake cewa wa atamadu ala ra'ayihim, sai suka rinka dogaro akan ra'ayoyinsu, wa alama ta'awwaluhu, da kuma irin yadda suke karkatar da fassarori na Alqur'ani da hujjar me? Malam ya ce bi fahamin min al-lugha, sai su ce ai ga abin da suka fahimta na lugha. Ba abin da ya shafe su in sun jawo aya su binciki wace aya za ta taimaka a gano ma'anarta, wani hadisi ne, wace fassara cikin fassara magabata, sai su ce ai a lugance wannan kalmar ma'anarta kaza. Misali, ar-rahmanu alal arshi stawa, madadin su dubi akwai wasu ayoyi da za su taimaka a gane ma'anar kalmar istawa. Na'am akwai. Akwai wasu hadisai? Na'am akwai. Akwai fassarori daga sahabbai da tabi'ai? Na'am akwai. Da suka tashi kawai sai suka ce ai istawa ɗin nan ma'anarta istaula, mamayewa. A ƙarƙashin hakan nan da nan sai suka kawo istaula bishirun alal iraki kaza kaza, sai suka yi ta kawo waƙe-waƙen Larabawa na shirme. Sun bar fassarar da Alƙur'ani ya yi wa junan shi, sun bar ta manzon Allah wanda aka saukarwa da Alƙur'ani, wanda Allah yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. An saukar da Alƙur'ani ne don annabi ya zauna ya wa jama'a bayani, ya musu fassara. Suka tsallake bayanin nashi, suka tsallake bayanin sahabbai, suka tsallake na tabi'ai, sai suka gangara zuwa ga lughal arabiyya al-mukassara wadda ta faru a bayan ma lugar ta riga ta rikice, ta samu matsala. Kawai sai suka gini akan haka. Don haka da sun zo ma'anar istawa sai su ce ma'anarta istaula, kawai ma'anarta Allah ya mamaye sararin samaniya ne, ba wai ana nufin Allah ya daidaitu ba. Menene ya ja musu haka? Sun kauce daga shiryar Allah da annabi da sahabbai a wajen fassara ire-iren waɗannan ayoyi ɗin da hujjar lugha. Sannan wa hadhihi tariqatu ahlil biɗa, Mala ya ce wannan ita ce hanyar 'yan biɗa gaba ɗayansu, da 'yan Shi'a, da masu ɗariƙun sufaye, da masu bin murji'anci, da khawarijawa, da duk wani wanda ya sauka daga tafarkin sunna. Wannan ita ce hanyar su gaba ɗaya, domin dama su 'yan biɗa asali uwarsu ɗaya, uba ne kowa da nashi. Wani sai ya zama zai bullo ne a zagin sahabbai, shine ɗan Shi'a. Wani zai bullo ne a zagin Ahlul Baiti, shine nasibi. Wani zai bullo ne akan kafirta sahabban baki ɗaya da ahlul baitin baki ɗaya da halatta jininsu baki ɗaya, wannan shine khawariji. Wani kuma zai fito ne akan zargin cewa hanyarsu tana da kunci, in ana son sharhi a biyo hanyar waɗanda suka zo bayan bayansu, waɗannan su ne jahamawa su kuma. To mafi yawancin masu bin ɗariƙun sufaye a nan su kuma ta ƙare musu. In suka zo sai su ce na'am, su ba su da wata suka da za su ce wa sahabbai ko tabi'ai, sai dai tariqatu salaf adyaq, sai su ce hanyar magabata tana da kunci ne, wa tariqatu salafi abyan, sai su ce ita kuwa hanyar ainihin khalaf, hanyar waɗanda suka biyo baya, ita tafi bayanai. Su kuma bayani suke so, ko da bayanin zai kai ga ruɗani, su dai bayani suke so. Don haka masu ɗariƙun nan suka bi suka kawo ruɗani a cikin addini. Sai mutum ya yi mummunar kalma, in ka ce wannan bata dace ba, sai ce wannan ilmul baɗini ne, sai ce da Allah da manzan Allah da fafaroma duk ɗaya ne. In ka ce a'uzu billahi, sai ce to saurara, ai ilmul baɗini ne baka sani ba. Waye yayi manzan Allah? Sai ka ce Allah. Wane ne yayi fafaroma? Sai ka ce Allah. Sai ce to ba gashi ba, ha an fito maka da abu. Yanzu ka yadda kai a dubi shehinka a ce da shehinka da fafuroma ɗaya ne, kafin a yi maka sharhi ba ka yi kukan kura ba ka ce za ka yi shahada? Ko ba haka ba ne? Ba daidai ba ne, kalma ba ta da ladabi kar ka yi ta. Yaushe za ka buɗe baki ka ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani sau 6,000, a ce a uzu billahi, sai ka ce to saurara, ai misali wannan Ƙur'ani da kake ganin shi ɗirkeke, da wannan Salatul Fati da kake ganin ta ‘'yar mitsila, ai kamar kwalba ce ta turare da garwar ruwa. Wannan kwalbar ruwa, garwar turare ga ta nan ɗirkekiya, amma ₦30 ce. Garwar ruwa ga ta ɗirkekiya amma ₦30 ce. Amma wannan turare ɗan mitsili ₦2,000. Don haka ba gashi ba ɗan mitsilin ya fi wannan ɗirkekiyar. Don haka wai ‘yar wannan Salatul Fatih ita ma ta fi wannan ɗirkeken Ƙur'ani. Abin da yake so ya ce maka kenan. Waɗannan abubuwan dole ne ku janye su in kuna son a daina muku naƙadi. Kuna jin zafin ane muku naƙadi, ana cewa ku ‘yan bidi'a ne, kun yi shirka, kun kawo fitina, kun wargaza kan musulmi, kun ce kaza, kun ce kaza. Kullum kuma kuka tashi sai ku kafa la ilaha illallah, sai ku fake, sai ku ce mu la ilaha illallah muka ce aka kafirta mu. Babu wanda ya taba kafirta ku don kun ce la ilaha illallah. Ba wanda ya taba ce muku ‘yan bidi'a don kun ce la ilaha illallah. Bayan kun faɗi la ilaha illallah ne, sai kuma kuka dawo kuka ce amma fa Salatul Fati ta fi Alqur'ani so 6,000. Sai muka ce hazihi kalimatul kufri wal ilhad, wannan kalmar kafirci ce. Don haka ku janye ta, ku tsaya a la ilaha illallah, ku gani ba wanda zai zage ku, ba wanda zai ce kun kafirta, ba wanda zai ce muku kun yarda, ba wanda zai ce kada a bi ku sallah. Ko mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka fitinar mu da ku ba la ilaha illallah bace, ba salatin annabi ba ne, ba hailala bace, ba zikiri ba ne. Fitinan mu da ku ita ce ƙarya ce kuka yi kuka dora akan Qur'ani, kuka yi ƙarya kuka dora akan salatin manzon Allah, kuka yi ƙarya kuka dora akan waliyai na gaskiya. Wannan ita ce fitinar. Dan haka ku janye waɗannan abubuwan waɗanda suke akwai rikici a cikin su, ku tsaya akan Qur'ani. Ka buɗe baki ka ce duk duniya babu littafin da ya fi Alƙur'ani, ka koma ka kwantawa zai maka raddi. Ka ce duk duniya babu mutumin da ya fi manzan Allah, ka koma ka ja matashin kai ka kwanta. Ka ce salatin manzan Allah shine kaɗai gaskiya, duk wani salati a aje shi gefe guda, ba wanda zai maka raddi. To amma ka je ka kwaso hayaniya, kuma ka ce a zauna lafiya, a zo a haɗa kai. Ba zai yiwu a haɗa kai da kai a luɓa cikin bargo guda ba bayan kana nan naɗe da bom da aka ce zai tashi ƙarfe 2 dare kafin sahur. Waye zai dai shiga wannan shahada? Babu, babu. Allah ya kyauta. Dan haka jama'ar musulmi kun ji mala ya ce wa hadhihi tariqatu ahli albid'a, wannan ita ce hanyar yan bid'a.
ولهذا كان الإمام أحمد يقول, dan haka Imamu Ahmad yake cewa, aktharu ma yukhti'u an-nasu min jihati at-ta'wil wal qiyas. Mafi yawancin abin da ke jawo mutane kurakurai shine su ce za su yi ƙoƙarin karkatar da ma'ana aya kaza, ko kuma ga inda magana take sambel, sai kuma su ce za a yi wani kiyasi. A tsaya akan nassi ba rikici, a tsaya akan fassara mai kyau ba kwana, shikenan. To amma sai mutum ya ce a'a, abin sai ya karkatar da shi, to dole sai a fara rikici. Ka je ka rubuta ABCD, sai kuma ka sa Z daga D ɗin nan, kaga za ku zauna lafiya da 'yan naziri kafin a kai ga professor na turanci. A B C D Z E F G H K Y J W Y X, ka hargitsa haka, za ku zauna lafiya? Ba za ku zauna lafiya da su ba. Sannan ka shigo cikin anguwarku, don Allah ka sawo doguwar rigarka ta ƙasa, wandonka ka sawo shi ta sama, takalmanka ka soko su aka, hularka ka tako ta a ƙafa, ka to kana kwambo a matsayinka na shehi da carbinka a wuya. Me za a ce, shehi ko taɓaɓɓe? Taɓaɓɓe. Amma duk abin da ake sawa ka sa, amma ka canza ne. Don haka ka nemi me? Ka jawo hankalin mutane, musamman yara marasa aikin yi. Don haka ya kamata wannan maganar da gaske nake. Haka wannan hayaniyar da suke yi, masu tafsiri, marasa tafsiri, mai alƙibla suke tsayawa suke kula su. Abin da nake nufi kenan. Can wancan irin mahaukacin da yake cewa shi shehi ne, ai kaga sai marasa aikin yi. Ku manyan ustazai kuna hadda, za ku bi shi ne? Amma yara za su bi shi. Haka nan ƙwararrun malamai na tafsiri ba sa ta'arrudi ga cewa ire-iren waɗannan su tsaya su kula su, sai su tsaya su karantar da tafsiri. Don haka abin da muke cewa, yayin da Jama'atu Nasrul Islam ta kira taron malamai gaba ɗaya, 'yan izala, izala na Jos da na Kaduna, ahli sunna, ahli sunna da waɗanda ke cikin ƙungiya da waɗanda ba sa cikin ƙungiya, ta sake kiran hatta duk wasu ma waɗanda ba su da alaƙa da su cewa kansu sunna ko ɗariƙa ko me ba, ta kira Ƙadiriya, ta kira Tijjani, duka ta kira Tijjaniya da mai 17 da mai 11, duka aka kira su aka haɗu, aka ce abin da ake buƙata shine a tsaya a yi tafsiri a bisa manhajiya ta magabata. Mun zo muku da takarda a nan. Shehinsu da kanshi ya miƙe ya ce in Allah ya so duk wani abu da ke kawo rikici daga bana ya daina faɗi. Sai muka ce alhamdulillahi. Ashe kenan dama su ne suke yin penalty, ko ba haka ba? Su suke yin penalty kuma su ce ba za a ce a buga ta ba. Kagon haka penalty sai an buga ta. Haka ne ko ba haka ba? Shine su suke tsogalo matsala kuma su ce kada a taya su. Ina fata an gane. Allah ya kyauta. To shine mala yake cewa ولهذا تجد المعتزلة والرافضة وغيرهم من أهل البدع يفسرون القرآن برأيهم. Yace dan haka sai kaga mu'tazilawa. Suwaye mu'tazilawa? Mu'tazilawa su ne waɗanda ba ruwansu da hadisi, ba ruwansu da hadisi, sai su ce Qur'ani, sai su je suna ruɗar da mutane. Da ka taɓa sai su ce Allah ya ce fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minuna. Yo, wani hadisi kuma za a yadda da shi bayan Allah da ayoyin shi? Waɗannan su ne asalin mu'tazilawa. Kuma in suka koma sai su tifka da warwara, sai gaji sun ce ai gashi a cikin hadisi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan aka kawo muku hadisi ku gwada shi da Alqur'ani, in ya saba to ku jefar da shi, in ya yi daidai ku ɗauka. To wannan hadisin kuma da'ifi ne. Shi yasa babban malami al-Imam Jalaluddin Suyuti ya littafi ya sa mishi Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna. Yace mabudin aljanna to shine kafa hujja da hadisi. In kana son ka shiga aljanna sai kana kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tun da dadewa Imam Ahmad yake cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru ni'mal matiyyati lil fata atharu la targhabanna anil hadisi wa ahlihi farra'yu laylu wal hadithu naharu فلربما جهل الفتى أثر الهدى والشمس بازغة لها أنوار. إمام أحمد كينا ya ce madalla da hadisi a matsayin kyakkyawar hanya ta bin addini wadda za ta zama maka lafiyayyen raƙuma da za ta kai ka gidan aljanna. Lallai ne ba zai yiwu a fahimci Alƙur'ani ba sai an haɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wani abin sha'awa, ko kun san cewa hadisi ne ya fara zuwa kafin Alƙur'ani? Ko Ko kun san cewa hadisi ne ma ya ruwaito Alqur'ani gaba ɗaya? Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya zo, sadda ya kai ya komo daga ghar na Hira, kogon Hira, labaran da ya bayar kafin ya jawo ayoyi 5 na Ikra, menene waɗannan labaran? Hadisi. Ayoyi 5 ɗin nan na Ikra, a ina aka ji labarin yadda suka zo? To in ka jefa wa hadisi bom, to tuni Qur'ani ya watse kafin a kai ga labari. Saboda haka babu yadda za a ce ba za ka yi da hadisi ba. Waɗannan mu'tazila sai suke gabatar da hankali akan nassi. Dan haka duk abin da ba su samu a Qur'ani ba sai su ce a'a, to shike dan wannan abin ba za su yi shi ba. Dan haka matansu suna jinin haila suna sallah. Ga su nan a nan Kaduna. Usman dan Gungun, wanda yake ɗaya daga cikin manyan malaman ƙungiyar Izala ne a da, ya ridda daga sunna ya je ya shiga cikin wannan tafiya. Kuma ba dan komi ba, kawai shegantaka ce fa. Ya ce kawai tunda an ɓata mishi rai, ya ce shi kuma sai ya rama. Ma'ana yanzu da Allah yake, madadin waɗanda suka ɓata mishi rai ya je ya rama a wurinsu su dan bako su kokowa ko yaya ne, sai ya ce ai tun da dai da hadisai suke aiki, to zai kawo ƙungiyar da ma bata yarda da hadisan ba. Ya ku 'yan Najeriya, duk wata ƙungiya da take rayuwa a Najeriya ne ko a nan, Allah Maɗaukakin sarki ya mana baiwa game da masaniya a kanta. Ya rage sai in munasaba ce bata kai ba, za mu yi muku bayani a kai. Yanzu shegantakar nan duk da ɗan gungun yake yana raba 'ya'yan mutane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku je Kaduna ku ga kuma inda ya zuba 'ya'yan shi makarantun Islamiyya. Makarantun ɗalibanmu na salafiya ya zuba don 'ya'yan shi su koyi hadisin ma da kyau. Amma nan kuma ya tara 'ya'yan jama'a yana ƙaryata musu, amma 'ya'yan shi kowanne ya zama salafi, 'yan mata duk sun zama salafi. Ya saka su ana koya musu Qur'ani da hadisi, nan kuma yana tara mutane ana yi Qur'ani da hadisi dariya, ana yi wa hadisi dariya. Saboda me? Saboda kadai wai an kore shi daga ƙungiyar da ake aiki da hadisi, dan haka kuma hadisi ƙarya ne. To duk irin waɗannan fitintunu suna nan jibji a Najeriya, kowace dai kawai lokacin tashinta ne bai ba. To waɗannan su ne mu'tazilawa, ba sa karanta tahiya a sallah. In ka tambaye sai su ce saboda babu tahiya a cikin sallah. To shine sai aka samu kuma aqidar tasu plus daga cikin su din sai wasu suka yi zarbabiya abubuwa da yawa ma waɗanda waɗancan din ba sa yi, su kuma sai suka dawo suna yin su, ko abubuwa da yawa da waɗancan ba sa yi, su kuma suka zarce su akai. Suna nan su kuma su ma suna nan sun fito kyankyasar waɗannan ne a Kaduna. Su sallah a tsaye ma suke gaba ɗaya, babu ruku'u da sujuda. Ƙur'anin nan ma sun ce ƙarya ne, ba shine wanda Allah ya aiko annabi ba. Yau wata 2 da ta wuce shugabansu ma ya ɗauki Ƙur'ani ya kutubal da shi, ya ce in gaskiya ne ku sa ido ku ga me zai same ni. Ya tafi Abuja ya je har haɗo business ɗin shi ya dawo da kuɗi, sai ce kun gani ma inda abin da ne wa Allah laifi ne, kun ga ma tukuici da na samu. A nan Kaduna, kun ga ba ku san da su ba, malaman ku na Ahlus sunna ba san da su ba, sai ran da fitinar su ta taso su ma sai ku ce ai sa Albani su dan ragindi ana cutar wasu masu aiki da Qur'ani. Ba ku sani ba, ba ku san da su ba. Yanzu ne wani yake jin wannan labarin. To ku je ku bincika a Nasarawa Kaduna, a Nasarawan Kaduna, ku je ku bincika. Allah ya kyauta. To shine sai mala yake cewa ire-iren waɗannan 'yan bid'a sai ka same su suna fassara alqur'ani bi ra'ayihim wa ma'qulihim, da kuma abin da fahimtar su ta ba su ta hankalin su, wa ma ta'awwaluhu min al-lugha, da ta'awilance ta'awilancen su da suke na harshen Larabci. Wa lihadha tajiduhum, dan haka sai ka same su la ya'tamiduna ala ahadithin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa dogara da hadisan manzon Allah wajen fassara alqur'ani, wa sahaba ba sa dogaro da sahabbai, wa tabi'ina ba sa dogaro da tabi'ai, wa a'immatul muslimina ba sa dogaro da limaman musulmi. Ba dai kaji ya ce Ibnu Kafir ya ce, ko Ibnu Jarir at-Tabari ya ce, ko ya ce Jalalain ya ce, ko Abubakar Gumi ya ce, ba ka jin su suna faɗin haka. Sai dai jawo ayar kawai sai ya ce a lugha an ce kaza, an ce kaza, sai ya kawo ra'ayin shi sai ya soka a ƙarƙashin ayar. A ƙarƙashin wannan, fala ya atamiduna la ala sunna wala ala ijma'i salafi wa atharihim, ba sa dogaro da sunna balle fa su dogara akan haɗuwar da malaman farko suka yi da kuma ainihin hadisai ko kuma fatawoyi na malaman farko. Wa inna ma ya'tamiduna ala al-aqli wal lugha, Suna dogaro ne kawai akan mecece me hankalinsu ya basu, menene harshen Larabci ya hukunta musu. Watajiduhum la ya'tamiduna ala kutubi tafsiri al-ma'thura, ba sa dogaro akan littattafai na tafsiri waɗanda suke kawo hadisai suna fassarawa ko ayoyi, irin su tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, irin su tafsirin Suyuti ad-Durr al-Mansur da makamantan irin su tafsirin Shaukani, duk ba sa dogaro akan irin waɗannan. Wal hadis, ba za su jawo aya su ce ga wani hadisi ba cikin Sahihul Bukhari wanda zai fassara. Wa athari salafi, ba sa kuma kawo zantutuka da fatoyi na malaman farko. Wa inna ma ya'tamiduna ala kutubil adab, sai dai su rinka kawo littattafai na adab, littattafai na Arabic literature, wa kutubil kalami, da littattafai na ainihin ilimin kalam, shine ilimi na falsafa. Wa wada'atiha allati wada'atha ru'usuhum, waɗanda manya-manyan shugabanninsu suka rubuta. Sai malam ya ce wa hadhihi tariqatul malahida aidan, har wa yau ai wannan hanyar karkatattu ne daga cikin waɗanda ba ma cikin addinin musuluncin suke ba. Inna ma ya'khuduna ma fi kutubil falsafa, kadai suna ɗaukowa ne daga cikin littattafai na philosophy kawai, ba abin da ya shafe su daga cikin littattafan sunna. A'a, sai dai mutum ya je ɗibo abubuwa waɗanda suke Allah Maɗaukakin sarki bai yadda da waɗannan a matsayin tsari ba, domin waɗannan littattafai jibga-jibga da waɗannan ilmomi suna nan a duniya. Ƙur'ani ya sauka, da ya sauka ba ma irin waɗannan ba, na Allah ɗin ma irin su Attaura da Injila, da Ƙur'ani ya zo sai ya ce ya dakatar da aikinsu. Kenan ko da yanzu za ka ɗauko tafsirin Alƙur'ani ne, ka ɗauko Injila, komai nagartarta, komai ingancinta, ko ka ɗauko Attaura ko Zabura ka fassara Alƙur'ani da shi, sai a ce a'a, ka kauce hanya, baka yi daidai ba. Ka ɗauko Ƙur'ani ka fassara juna da shi. Ƙur'ani shine wanda Allah ya amince da shi. Mala yake cewa wa kutubil adabi wal lugha, da kuma littattafai na literature da kuma na harshen Larabci. Wa amma kutubil Qur'ani wal hadisi wal athar fala yaltafituna ilaiha. Abin duk da ya shafi littattafai na hadisi da littattafan Qur'ani da littattafan hadisai da asarai da makamantansu, ba sa waiwaye zuwa gare su. Wannan magana Ibnu Taymiyya ya faɗe ta a cikin littafin shi Al-Fatawa, wato Majmu'ul Fatawa, a cikin mujalladi na 7, shafi na 119. Idan ba ku manta ba, kamar yadda na faɗa a jiya, dukkan jawaban nan na karanto su ne daga cikin littafin Manhajut Talaqqi wal Istidlal Baina Ahli Sunnati wal Mubtadi'a, tafarkin da ahli sunna suke karɓan hujja da tafarkin da suke kafawa wani hujja. Tsakanin ahli sunna yaya suke nasu, da yan bid'a yaya suke nasu. Kun ji mu, Qur'ani sunna ne, ai hujja ce a wurinmu, sunna ma haka, maganganun salaf hakan nan, abubuwan da suka biyo bayan na lughal Arabiya ingantacciya. Su kuma fa suna dogaro ne zuwa ga hankali kai tsaye, ko kuma ga lugha din, ko kuma su dogara ga fahimtar da waninsu ya dora su akai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wannan maganar kenan. Idan muka sake komawa jama'a, sai mu ga cewa babu shakka dogaro da fassarar malaman farko da kuma dogaro da sunna a wajen gano ma'ana Alkur'ani, to ya zama daga cikin shi'ar ɗinmu, ya zama daga cikin alamar mu mu Ahlus sunna. Ku saurari Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ku ji abin da yake cewa. Sayyidina Umar ya ce innahu sayati unasun ya'khudunakum bi shubuhatil Qur'ani. Wasu mutane za su zo nan gaba suna kama ku da shubuhohi na Alqur'ani. Sai mutum ya ce ai ga aya ta ce kaza, ya jawo nan, ya jawo nan, ya jawo nan. To yaya za a yi da ire-iren waɗannan? Sai ce fakhuzuhum bis sunani, ko kuma ku rinka bullo musu ta hanyar sunna. Sadda suka bullo muku ta Qur'ani, to ku bullo musu ta sunna. Sai ce fa inna ashabas sunani a'lamu bi kitabillahi, saboda malaman hadisi su suka fi kowa kuma sanin littafin Allah Alqur'ani. Wannan asari na Sayyidina Umar, al-Imam Darimi da al-Imam Abubakar Al-Lalaka'i a cikin Sharh I'tiqadi Usuli Aqidati Ahli Sunna shi ya ruwaito shi, da al-Imam Ibn Abdul Barri a cikin littafin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi. Wannan magana kenan. Sannan sai kuma ainihin aka samu wani babban malami mai suna Abul Mudfir As-Sam'ani yake cewa inna umirna bil ittiba'i wa nudibna ilaihi. Mu ahli sunna an umarce mu ne da mu bi hanyar da magabatanmu suka bi.
Sannan an neme mu da mu tsaya akan wannan hanya. Da farko an nemi tun farko mu bi ta, muna kan bi kuma mu tsaya a kanta, kan mu sauka daga kai. Wa nuhina anil ibtida'i, an hana mu game da kirkiro bid'a. Wa zujirna anhu, kuma an yi mana tsawa game da duk abin da yake bid'a ne ko son zuciya. Wa shi'aru ahli sunna, kirarin ahli sunna ko alama ahli sunna ita ce ittiba'uhum lis-salafi salih, biyayyarsu da suke wa magabata mutanen kirki, wa tarkuhum kulla ma huwa mubtada, da barin duk wani abu wanda yake kirkiro shi aka yi, muhdathun, wanda yake sabon abu ne wanda ainihin aka fare shi. Wannan magana tana nan a cikin littafin Al-Intisaru li Ahli al-Hadisi lis-Sam'ani. Ina fatar mun gane. Ibnu Taymiyya a nan sai ya ƙarin bayani da cewa wa aslu wuqu'i ahli ad-dalal fi mithli hadha at-tahrif, asalin abin da ya kai batattun 'yan bid'a ga irin wannan rikici da irin wannan sauya fassarori na Alqur'ani shine al-i'radu an fahmi kitabillahi ta'ala kama fahimahu sahaba wat tabi'una. Sun kauce ne daga hanyar da ainihin wato sahabbai da tabi'ai suka bi suka fahimci ainihin Alqur'ani. Wa mu'aradatu ma dalla alaihi bima yunaqiduhu, duk abin da kuma ya zo ga abin da Qur'ani yake nuni zuwa gare shi, sai su zo da wani abu wanda yake warware shi, sai su ce wannan abin shine ma'ana alqur'an, ma'anar wannan wurin. Yanzu dan Allah dubi ayar da suke cewa wai qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Yanzu wannan hatta dilala ta lugha, abin da ayar take cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, kace da su falalar Allah da rahama Allah, fa bizalika falyafrahu, sai su yi murna da ita wannan falala da rahama Allah. Dukkan malaman tafsiri, ka je ka ɗauki tafsiran nan da zan faɗi, ainihin tafsirin al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, tafsirin al-Imam Ibn Kathir, tafsirin al-Imam Suyuti, duk gaba ɗayan fassarorin da aka kawo daga malaman salaf shine qul bi fadlillahi, fadlillahi suka ce al-Islam, wa bi rahmatihi, rahmatullahi suka ce al-Qur'an. A wata fassara sai su ce qul bi fadlillahi, falalar Allah ita ce shiriyar Allah, wa bi rahmatihi, rahama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Iyakar fassarorin da suka kenan waɗanda kaga ba sa karo da juna. To ka ce wa musulmi da Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da musulunci da shiriyar da Allah ya musu daga kafirci, fa bizalika falyafrahu, sai su yi murna da wannan. Huwa khairun, zuwan Alqur'ani da zuwan musulunci da zuwan shirya Allah da zuwan manzon Allah shine yafi alheri gare su mimma yajma'una, fiye da dukiya da 'ya'ya da suke tarawa. Wannan ita ce fassarar malaman farko. To amma a ƙasan nan duk shekara sai mu ji an sabunta wa ayan nan fassara, a ce ai waɗannan abubuwan duk in an lissafo su sai a ce ai abin da ake nufi huwa khairun mimma yajma'una. Yajma'una ɗin nan sai a ce shine abin da yafi dacewa su yi taro saboda shi, wai akan haka to taron maulidi ya zo a ƙarƙashin wannan ayar. To in ka ce na'am shehi, a cikin wannan tafsiri ne ka karanta cewa wannan wurin yana nufin taron maulidi? Yanzu in mun kau da kai game da damejin da yawa lugar larabci ma tukuna, domin yajma'una daban, yajtami'una daban, suke tarawa suke taruwa daban. Abinda Allah ya ce huwa khairun mimma yajma'una, su yi murna da alqur'ani, su yi farin ciki da zuwan musulunci, su yi murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su yi farin ciki da shiriyar Allah, wannan shine alheri fiye da dukiyar da suke tarawa. Amma sai shehi duk shekara sai ce shine yafi alheri ainihin wato fiye da wato shine mafi alherin da za su yi wa taro na maulidi saboda shi. Shi yasa in dai wancan kwamiti na tafsiri ya doge duk irin waɗannan fassarori, duk wanda ya sai an ce je zauna ya kawo malamai hujja. Eh, abin da ya kamata kenan, ya je ya zauna ya kawo malamai hujja, ina wannan fassara, ina ya samo ta. In ya ce shi da kanshi ne ya fassara, sai a ce ba a buƙatar fassarar ka. Dukkanmu mun yi ijima'i akan cewa a bi fassarar malaman farko. Don haka wannan fassarar yanzu taka ce, kai ko yanzu ba ma na farko ba, ba na ƙarshe ba, kai sunanka ƙutal.
Kutal. Ina fata an gane. Allah ya kyauta. To wannan kenan. Sai mala yake cewa asalin abin da ya ja musu wannan rikicin kenan shine suna fassara Alqur'ani ne ba da fahimtar sahabbai da tabi'ai ba, sannan da karo da duk abin da zai warware musu fassarar. Duk abin da zai warware musu wannan fassarar da suka yi, jama'a, in hadisi ne sai su ce bai inganta ba, in aya ce sai su ce an shafe ta. Sun iya handling duk wata aya ko hadisi, roughly or not roughly. Duk abin da ya saba wa abin da suka kwana a kai sai su ce wannan kaza ne, sai su make shi, sai su kwana akan abinsu. Mala yake cewa wa hadha huwa min a'zami al-muhada lillahi wa lirasulihi. Wannan ita ce asalin mafi girman saba wa Allah da manzon Allah, lakin ala wajihin nifaq, sai dai ta hanyar munafunci. Shine mutum ya kudurce sabanin musulunci kuma yana bayyana musulunci, wal khida, sannan kuma da yaudaran musulmi, yana cewa yana fassara musu Alqur'ani, nan ko yana fassara musu ra'ayin shi ne in the name of the Quranic interpretation or translation. Allah ya kiyaye. Wannan magana tana nan a cikin littafin Ibn Taymiyyah mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli, a cikin mujalladi na 5, shafi na 383. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, waɗannan kusa-kusa ne da ƙarshen wannan muƙaddima tawa, wadda har yanzu fa rabi ne na ɓangaren muƙaddimar, domin muƙaddimar na raba ta ne, zan yi magana akan ilimin usulin tafsir, shine the methodology of the tafsir, what is the proper way in conducting the tafsir. To usulin tafsir, don haka mai yiwuwa abubuwan da zan yi zuwa nan da mako mai zuwa shine zan kammala ɓangare na farko na magana akan usulin tafsir. To sannan sai me zan zo in yi magana kuma insha Allahu ta'ala akan ulumul Qur'an, ilmomin Alqur'ani. Su kuma sun sha bamban da usulul tafsir, domin su ilmomi ne game da tarihin saukar Alqur'ani, tattara Alqur'ani, rubuta Alqur'ani, buga Alqur'ani, hukunce-hukuncen da suka shafi Alqur'ani. Misali, wannan Qur'ani ne, wannan Bulugul Maram ne, ina hukuncin ka ɗauki Bulugul Maram ka ɗora akan Qur'ani? Ina hukuncin shi Qur'anin ka tashi aje shi, madadin Suratul Nasi ta zama a ƙasa, Bakara ta zama a sama da Fatiha, sai ka juya? Ina hukuncin ka ɗauki Alƙur'ani babu tsarki? Ina hukuncin ka zo za ka yi sallah ainihin ka buɗe Alƙur'ani? Ina hukuncin ɗige-ɗige da ake wa Alƙur'ani da makamantan abubuwa ire-iren waɗannan? Ma'ana, ina hukuncin ka mai da Alƙur'ani ya zama maka shine ringing tone a cikin GSM, ko kuma ya zama ainihin shine Windows tone ɗinka na ainihin abin nan Microsoft ko makamantan haka? Ma'ana, kwamfutar ka za ta tashi, sai ta tashi da "A'udhu billahi minash shaitanir rajim", ta zo kwanciya kuma sai ta kwanta da "Sadaqallahul azim" ko kuma "Alhamdulillahi rabbil alamina". Waɗannan abubuwan ka tattara su, su ne jimillar su ake kira ulumul Qur'an. Za mu ainihin zo mu haskaka wa musulmi akan wannan. To sa'an nan sai mu ce to za a fara tafsirin Alqur'ani a bisa waɗannan tsare-tsaren da muka faɗi. Ina fata an gane. Saboda haka, kamar yadda ainihin wani cikin malaman farko ke cewa, kar ya zama manufarka game da ainihin sura shine akhirin sura. Da ka fara koyan farko sai ka ce, yaushe ne ma zan sauke, yaushe ne zan sauke? Sai ce wannan na daga cikin khida'a, tana daga cikin yaudara da rudi a cikin karatu. Abin da kake marmaza shine ka iya abin da ya dace ka iya, ba wai ka sauka ba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A yanzu zan so ne in haskaka mana dangane da wasu mas'aloli masu muhimmanci waɗanda da su ne zan rufe darasina na yau insha Allahu ta'ala. Waɗannan mas'aloli kuwa su ne wasu ƙa'idoji ne dangane da abin da ya shafi maganganun nan da na yi. Idan aka ce fahimta Alƙur'ani da fahimta fassara Alƙur'ani ta hanyar kawo Alƙur'ani ko ta hanyar kawo sunna ko ta makamantansu, to akwai wasu abubuwa waɗanda malamai na ilimin usulul tafsiri suke cewa lallai ne kuma a yi taka tsantsan a dubi waɗannan abubuwan. Daga cikin waɗannan abubuwan shine na farko yana komawa zuwa ga al'ususul muta'allaqa bir riwaya, abubuwan da suke da alaka da riwayar bayanan da za ka yi na tafsiri. To akwai inda ake buƙatar ka natsu. Akwai kuma abubuwan da suke al'ususul muta'allaqa bi ad-diraya, Abu na farko shine ka kiyaye mukhalafatul Qur'anil Karim. Duk wata fassara da za ka ɗauko ta wadda za ta zama kuma ita fassarar ta saba wa Alƙur'ani, to ka nisance ta. Kamar ka zo ka ce, ai ka gano da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ku cika ziyarar kaburbukan waliyai da kuma sauran musulmi ga Allah. A ƙarƙashin haka sai ka ce don haka a cikin Ƙur'ani babu wata shari'a mai sunan hajji. To wannan tafsirin ka sai a ce ya saba ma Alƙur'ani, don haka riƙe abinka, ba a buƙatar shi. Da za ka ce ai ka gano cewa ma'anar zakka shine tsarkin zuciya, ba wai ɗiban dukiya a bayar ba, to sai a ce wannan fassarar taka ta saba wa Alƙur'ani, ba a buƙatar ta. Da za ka ce ka gano cewa ma'anar sallah a cikin Alƙur'ani ana nufin cewa ai ka yi addu'a. To waɗannan fassarorin da na kawo misali a kansu su ne ake kira tafsirul batiniyya. Tafsirul batiniyya su ba sa kiran abinsu tafsirul batiniya, suna kiran shi at-tafsirul ishari. Sai su ce shi Alqur'ani bai bayyana abin karara ba, ishara yake yi, amma su ne da suke da ilimi na baɗini, Allah yake musu mukashafat, yake buɗe musu wasu abubuwa da baya buɗe wa sauran jama'a, su kaɗai suke gano irin waɗannan abubuwa. To a nan tagwaye ne su waɗannan sufaye da 'yan shi'a. 'Yan shi'a sai su ce ai da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa izbahu baqara, to Aisha yake nufi da baqara. Yu'minuna bil jibti wat taghuti, sai su ce ai al jibt shine Abubakar, at taghuti shine Umar. To duk ire-iren waɗannan fassarori tunda sun saba wa Alqur'ani ba za a ɗauke su ba. Sannan abu na biyu da ya kamata ka tsaya kai nazari shine mukhalafatu sunnatin nabawiyya. Duk fassarar da kai sai ta saba wa sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Misali yanzu Mu'tazila din can cewa suke duk inda sallah take raka'a biyu ce kawai, babu wata sallah raka'a huɗu. Duk sallah raka'a biyu ce, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, sallar juma'a, kowace sallah a duniya sai su ce raka'a biyu ce. To yanzu wannan fassara ta saba wa sunna ko? To ba za a ɗauke ta ba. Sa'an nan sai kuma mukhalafatu sababin nuzuli. Ga yadda ainihin bayanin sababin saukar aya yake nunawa, kai kuma sai kai dawa ka kawo wata magana daban, to ba za a ɗauki wannan ba. Sannan mukhalafatu tarikh, sai ka fassara Alqur'ani fassarar da ta zan ta saba wa tarihin da duk musulmi ba su da ainihin shakka a kai. Kamar ka ce a duniya ba a taɓa yin wani mutum mai suna Fir'auna ba, babu. To kaga wannan ya saba ba abin da tarihin Qur'ani ya tabbatar. Sannan sai kuma at-ta'nu fi sihhati naqli tafsiri. To idan muka dubi waɗannan mas'alolin na farko jama'a, suna bayyana a wurare kamar haka. Na farko, saba wa Alqur'ani. Idan fassarar ka ta saba wa Alqur'ani ba za ainihin a yadda da ita ba. Na yi muku misali akan wannan, shine waɗannan ayoyi waɗanda na buga muku misalai akai a ɗazu da yake cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Wani ya zo ya tambayi Sayyidina Ali kamar yadda ne muku ishara a ɗazu, ya ce inda gaske ne ma'anar wannan, me yasa kafirai suke ainihin yaƙan mu kuma suke nasara a kanmu, su karkashe mu? Sai Sayyidina Ali ya ce matso kusa. Da ya matso sai ya ce ka karanta ayar da ta zo ainihin wato kafin wannan ayar da Allah yake cewa fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Wannan ba shine ƙirjin ayar ba. Kirjin ayar shine fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama. To yanzu nan da yake cewa fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama, da ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, tsakani da Allah me ya kamata ka fahimta a nan wannan azawar? A lahira babu yadda za a yi kafiri ya zama sama da musulmi, amma a nan duniya in ya faru to wannan kuma wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki bai lazimce cewa haka ba za ta faru ba, da gwargwadon yadda sakacin musulmin suke ko kuma da gwargwadon yadda Allah ya so ya jaraba su. In ba haka ba, ba Allah ya ɗora kafirai akan sahabban manzon Allah ba lokacin da aka je Uhud? To yanzu sai ka ce kenan Qur'ani yayi tufka da warwara? Amma a ranar lahira ba zai yiwu musulmi suna jahannama kafirai suna aljanna ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ina fata an gane. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin ainihin misalan waɗanda duk sadda irin wannan fassarar taka ta zo a halin ta saba wa Alƙur'ani, to gaskiya saboda Allah a wannan halin ba za ainihin a karɓa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To haka idan muka tafi gaba, abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da fassara da kai, sahabbai ba za su karɓa ba. Imam Muslim ya ruwaito wani hadisi, wata mata, sahihin hadisi ne. Wata mata ce mijinta ya sake ta saki ɗaya suka koma, saki na biyu suka koma, saki na uku sai ya ɗan aiko mata da 'yan kuɗi 'yan kaɗan, sai ta rena, ta tafi tana bakar magana kaza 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 kaza. Aka je wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai tun da saki ya kai uku ba haƙƙin ya baki abinci, babu haƙƙin ya baki wurin zama. Ma'ana in kuna tare da matarka ka sake ta yau, to kai za ka bata abinci, za ta zauna a gidanka, ko kuma ka samar mata wurin da za ta zauna. In saki na biyu ne haka, amma in na uku ne, yau da ka sake ta yau za a kwashe ina ta ina ta ta tafi gidansu, aure ya kare a tsakaninku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta. Sai ya ce ai wannan abin da ya aiko miki ma kyautatawa ne kawai, amma ba dole ba ne. Ana nan sai zamanin Sayyidina Umar sai matsala ta faru. Sayyidina Umar bai san wannan hadisi ba, sai ya ji labarin wannan maganar matan nan ta faɗa, sai ya aika mata ta zo. Tana zuwa sai Sayyidina Umar ya ce ke ki saurara, ba za mu bar ainihin wato Alƙur'ani saboda ke ba, saboda maganar ki. Mai yiwa ma ya zama maganar baki kiyaye ta ba, kin manta ta daga yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin gaya miki. To a nan maksudin mu a nan na kawo wannan maganar ba shine lallai ya zama Umar ne da gaskiya ko ita ce da gaskiya ba, amma abin da ake so ka gane, sahabbai suna da taka tsantsan kar a zo da wani abu wanda ya saba abin da suka ginu a kai na sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tare da cewa a wannan halin haƙiƙanin al'amari matan nan ita ce ta zo da abin da yake shine daidai, domin wanda aka saukowa da Alƙur'ani yana sane da waɗannan ayoyi da suke hukunta cewa askinuhunna min haithu sakantum min wujdikum, amma kuma tare da haka ya ce la sukuna laki wala kiswa, ba abinci, ba wurin zama, ba sutura, ba komai, ba za a yi miki komai ba. Annabin da kanshi ya faɗa mata haka tare da ya san da waɗannan ainihin ayoyin. Kaga kenan ta zo da wani ƙarin ilimi ne akan abin da Sayyidina Umar bai sani ba. Wannan kenan. Sannan muka ce kada al'amarin ya zama ya saɓawa sababin nuzul. Idan aka ce aya ce gashi ta shahara, yanzu misali ɗauki aya fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi, duk inda kuka fuskanta a sallah nan ma fuska Allah ne. Sababin saukar wannan aya shine sallar nafila. Sallar nafila dalilin saukar ta kenan. Dan haka idan sallah kake ta nafila kana tafi akan abin hawa, in ka ci gaba da sallar ka duk inda wannan abar hawa ta fuskanta, in dai sallar nafila ce, to fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi. To yanzu kaga sababin saukar ta zai taimaka mu fahimci me? Mu fahimci a nafila ne, nafila da ake yin ta akan abin hawa. Idan ka ɗauko wannan iya ayar ka ce ai tunda Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi, duk inda kuka fuskanta nan ma fuskar Allah ne. Dan haka mutum ya tashi sallah ya ce ai ba inda za a ce sai mutum ya fuskanci alƙibla, zai iya fuskanta ko ina. Yanzu wannan aya ce ko ba aya ba? Aya ce, amma kaga sababin saukarta zai taimaka a fahimci ma'anarta ko? To in ka zo da wani abu wanda ya saba wannan sababin, to za a samu tufka da warwara, domin wannan ayar in aka bi zahirinta, to yanzu a Najeriya da yammacin Afirka za a iya kallon yamma ai sallah kenan, za a iya kallon kudu ai sallah, tare da cewa idda kawai ya halatta a kalla shine gabas. Idan jama'a sun gane wannan, al-Imam Suyuti bari ku ji abin da yake cewa. Yake cewa wa masala Suyuti li khuturati al-jahl bi asbab an-nuzul bi qawlihi ta'ala fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah, wa qala fa inna law tarakna wa madlul al-lafzi laqtada anna al-musalli la yajibu alayhi istiqbal al-qibla safaran wala hadaran. Idan muka bar duban sababin da yasa wannan ayat ta sauka, da shi kenan sai mu ce mai sallah ya kalli ko ina, wa huwa khilaful ijma'i. To wannan kuma ya saba abin da musulmi suka haɗu akai. Falamma urifa sababu nuzuliha ulima annaha fi nafilati safari. Da muka gano sababin saukarta sai muka gano ashe a sallar nafila ce.
Wadda ake yin ta a halin tafiya. Aw fi man salla bil ijtihadi, ko kuma mutumin da ya zo zai yi sallah sai ya rikice ya kasa gane ina ce alƙibla, da ya ainihin tashi sai ya fuskanci idda zuciyar shi ta natsu sai ya yi sallah. Da ya fuskanta ya idar da sallah, sai aka gano cewa idda ya fuskanta nan ashe ba nan ce kibla ba, sai a yi mishi hukunci da cewa fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi, tunda ba da ganganci ba ne, iyakar ƙoƙari ne mutum yayi. Wa bayanu aw fi man salla bil ijtihadi wa bana lahu al khata ala ikhtilaf ar riwayat fi zalika. Daga baya sai gano cewa idda ya fuskanta yayi sallah nan kuma ba nan ce alqibla ba. Riwayoyi sun zo da wannan, kuma riwayoyi sun zo da waccan sababin nuzul din. Dukkan su me suke nuna mana? Kowanne ɗaya yana taimakawa wajen aiwa ayar kyakkyawar fahimta. Sallah ce ka zo za ka yi ta karasa ina ce alƙibla, duk inda ka fuskanta zuciyarka ta natsu. Daga baya ko an gano ba nan ne alƙibla ba, sai a ce maka fasamma wajhullahi. Ko kuma nafila ce kake yi a halin tafiya akan dabba ko abin hawa, sai ta karkata da kai idda ba alƙibla ba, sai a ce da kai fa aina ma tuwallu fasamma wajhullahi. To me ya taimake mu muka fahimci haka? Shine sababin nuzul. To a nan ne malamai suka dage wajen rubutu dangane da littattafai akan sababin nuzul. Shi kanshi al-Imam Suyuti ya rubuta asbabun nuzul, al-Imam al-Wahidi ya rubuta sababin nuzul, al-Imam Ibn Hazm ya rubuta sababin nuzul, sannan kuma al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta littafi shi ma sababin nuzul. Sai dai nashi littafin ya kai matuƙa wajen faɗaɗawa, amma kaico abin da ya faru bai kammala littafin ba sai Allah ya ɗauki ran shi. Allah ya gafarta mishi. Don haka ku yi ƙoƙarin gano ma'anonin surori da ayoyi na haƙiƙa ta hanyar gano menene ya sa ta sauka, tare da cewa shahararriyar magana ce ana cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Wannan magana gaskiya ce, amma kuma a wani wuri daban take. Amma nan abin da ake cewa akwai ayoyi a ƙur'ani waɗanda faufau in baka koma dalilin zuwansu ba, ba za ka taɓa fahimtar su ba. Yanzu idda Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da kiran ƙarya da sharri jama'a ce daga cikinku. Yanzu idan masu sauraron tafsirin ka suka ce ala gafarta malam, da suwa ake? Sai malam ya ce Allah ya ce daga cikinku ne. Suka ce a malam ce to abin da Qur'ani ya ce kenan, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, jama'a ce daga cikin ku. To amma yanzu in aka zo da hadisi sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihul Bukhari wanda ke bayyana cewa wannan aya na magana ne dangane da taruwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda munafukai ke cuɗuwa a cikin ku. Ashe usbatun minkum ɗin nan da Allah yake magana, tarin munafukan nan waɗanda suke shiga su saje cikin sahabbai su ne ake nufi. Yanzu kaga ayar ta kwantar da hankali, an gane ba da sahabbai take ba, ba su ne suka zo da kiran ƙaryar ba, da suwa take? Da munafukai. To balle kuma a ce da mu ne waɗanda muka zo baya baya saboda muna saurare. Idan babu sababin nuzul jama'a, lallai za a shiga rikici ainihin mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan akwai wata babban matsala kuma wadda ya kamata ita ma a tsaya ainihin wato a yi bincike dangane da ita a cikin ainihin wannan babi. A wannan babin da muke magana shine al'ususul muta'alliqa bid-diraya, abubuwan da suka shafi kuma gogewa da ka'idoji na ilimin tafsiri. Nan kuma ana so ka lura mukhalafatul lughatil arabiyya. Kar ka sake idan ka kai ka komo game da Qur'ani, hadisi, maganganun salaf, tabi'ai da makamantansu, in ka tsallaka harshen larabci kuma, to nan kuma kaka saba wa abin da yake zahirin larabci ne. Tunda baka da fassara da Qur'ani, daga Qur'ani, baka da fassara daga hadisi, baka da fassara, to kar ka zo ainihin ka saba wa abin da yake larabci ya tabbatar da kaza a larabci ga abin da ake nufi, sai ka zo ka ce ai sam wannan abin ba haka ake nufi ba. Kamar misalin da na kawo da shi'a suke cewa ai da Allah madaukakin sarki ce inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, Allah na umarninku ku yanka saniya. Duk ɗan islamiyya da babban malami da duk dictionary in aka ce bakara me ake nufi? Saniya, malu.
Haka ne ko ba haka ba? Sai ɗan shi'a ya zo ya ce maka ba saniya ake nufi ba, Aisha matar manzon Allah ake nufi. Inna Allah ya amurukum an tazbahu Aisha. Man alladhi sarrafa hadhihi al-dilala al-lughawiyya min al-baqara ila as-sayyida Aisha? Menene ya kawar da wannan daga larabcin zalla saniya, sai a ce maka ba saniya ake nufi ba, sai a ce Aisha ake nufi? Kana da dalili na Qur'ani, kana da dalili na sunna, kana da dalili na fassarar magabata. To lallai ne jama'a ku gane wannan. To kun ga a nan sai kun je kun goge game da harshen larabci. In ba haka ba, galibi ta hanyar larabci suke bullowa suke wa mutane wa yau. Yanzu ba kwa ganin hadisin ajin, hadisin ajin da ke magana akan dunkule hannu in an zo tashi, hatta a lugancen aka zo za a fassara shi lugha irin ta sahabbai, abu ne wanda yake a zahiri. Me yasa suka siffanta haka? Mutumin da ke matsar kullu in ya zo haka yake matse hannun shi. Abin da yasa Abdullahi dan Umar kenan ya ce annabin ya zo tashi sai ya dunkula hannun shi kamar yadda mai matsa kulli take yi. So ashe kaga wannan bai saba wa yanayin lugha da tsarin lugha din ba. To amma sai mutum ya zo ya ce maka a an ce kamar yadda tsoho ke tashi. To kamar yadda tsoho ke tashi, tsoho fa ba shi da kaifiya ɗaya dangane da yadda yake tashi, da gwargwadon gajiyawar shi da galabaitar shi a tsufa. To yanzu wace irin guda ɗaya za mu daga ciki kenan? Ko kun fahimci wannan da kyau? Wani tsohon in zai tashi haka zai daddafa hannayen, wani haka zai caccokala hannayen, wani kuma yaya zai yi? Wani sai ya yunkuri kamar zai birgima sannan ya yunkura ya tashi. To ashe menene madlulin hadisin? Dole ne a koma madlulin lugha wanda yake fa'idantar da abin da ya sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi haka. Sannan akwai wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci wadda ya kamata masu tafsiri su kula da ita. Ita ce ishtimalu tafsiri ala ma yukhillu bi maqamil anbiya'i wal mala'ika wa ismatihim. Dukkan wani tafsiri da ka gama fassara aya sai aka ji daraja annabawa ta rushe, to fassara ka ƙarya ce, ba daidai ba ce. Ba wani tafsiri wanda zai kai ga zubar da mutuncin annabawa. Kamar wannan tafsiri da suke kawowa cewa ai Annabi Sulaiman ne, annabi ainihin wato Dawud ya tura Oriya sarkin yaƙi ya je, sai wai sai cewa sauran sojoji to ku tura shi gaba gaba, in aka je dan a samu a kashe shi. Wai saboda Annabi Dauda ya hau saman benen shi sai ya hango wata tsaleliyar mata a gidan makwabta, sai aka ce matar waye? Sai aka ce ai matar kwamandan ka ce Oriya. Sai ce to bari a shirya yaƙi a tura shi dan a kashe shi, shikenan shi kuma sai ya aure ta. Yanzu wannan yayi daidai da daraja annabawa? Bai daidai da daraja annabawa ba. Amma kun ga haka suke karanta mutane a tafsiri, haka suke karanta mutane a tafsiri. Sai sa wani dattijo mai ban mamaki wata ran da ya karanta ya karanta ya ce kai wannan kisa jama'a ku yi mini haƙuri, ni ma dai ban sanya aka yi na kawo muku ita ba, kai kai na janye muku ita. Shi ba kawai Malam Isa Waziri a Kano da kanshi da ya gama karanta sai ce kai wannan kai kai jama'a na janye ta, ni ma ban sanya aka yi na kawo ta ba. Saboda ta zubar da daraja annabi irin annabin Allah, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ina fata an gane. To lallai ne sai ku yi taka tsantsan. Haka nan duk wata fassara wadda za ta naƙasa darajar wani mala'ika, kamar kissa Haruta da Maruta, ita ce inda tafsirinmu za mu tashi gobe in Allah so na muciya da muke a cikin Sabilur Rashad. Kissa Haruta da Maruta yadda suka faɗe ta wata irin mummunar kissa ce wadda take rugurguza Alƙur'ani baki ɗaya. Ƙur'ani da ya zo da labarin cewa mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Wai laifi suka yi wa Allah, mala'iku ne wai suka yi wa Allah laifi. Kaji tun farkon kissa da suka yi wa Allah laifi shine sai Allah ya kai su don ya azabtar da su a can ƙasar ainihin garin Babila ta Iraki. Daga nan kuma suka haɗu da wata ainihin karuwa, suka je suka yi mata ciki, ta je ta haihu. To suka rasa yadda za su yi don ainihin rufin asirinsu ya rufu, suka je suka yi kisan kai, suka je suka sha giya. Ka ji fa, mala'iku kuma sun yi laifi, wai kuma an kai su ne punishment fa, kuma daga can suka yi kisan kai, suka yi zina, suka sha giya. Waɗannan kissoshin, Allah ya ji ɗan Malam Bakar Gumi da gafara. A bugun shi na farko na tafsirin Raddul Azhan wanda aka yi a Darul abin nan Al-Arabiyya ta Beirut, Da ya zo a fakaice sai ya ƙaryata kissar. Sai in ka iya larabci, a fakaice da ya zo sai ya ce ma ɗin nan, sai ya ce ba mausula ba ce, nafiya ce. Wa ma unzila alal malakai ne, ma ɗin ba mausula ba ce, ma'anarta kuma ba a saukarwa da wasu mala'iku komai ba a Babila masu suna Haruta da Maruta. Malam ya bayyana a fakaice, in ka iya nahawu, cewa ma ɗin nafiya ce ba mausula ba, an rusa kissar. Da tafiya ce tafiya sai malam ya ga kamar ba a fahimta ba, dan yana jin masu tafsirin Najeriya su ne suna sake kawo kissar, kaga duk nahawun su ba su fahimci me yake nufi ba. Da ya zo karara a ƙasa sai ya ƙara shafi, sai ya tsaya yayi bayani akan cewa wannan kissa ƙarya ce. To za ku ji abin da wannan Taqiyuddin al-Hilali zai ce kenan. Yace tare da cewa wasu malamai sun ce wannan ma mausula ce, sun tabbatar da kissa a fakaice kenan, sai ya ce amma a ƙashin gaskiya wannan ma nafiya ce, ba a saukar da waɗannan mala'ikun ba, a ma yi wannan kissa ba, ƙarya ne, babu abin. To yanzu wannan irin kissoshin kun ga sai kun yi taka tsantsan da su. To asalin abin da ya rinka faruwa, akwai darasi da zan ɗan zo in yi mana mako mai zuwa kaɗan wanda akan makarantun tafsiri da na ce insha Allahu za ka ji akwai wasu malamai ne cikin tabi'ai waɗanda sukan je su zauna suna hira da Ahlul kitabi akan wasu kissoshi na Ƙur'ani. Garin haka ne suke dawowa in suna tafsiri suke fesa musulmi wannan guba. Don haka za mu kawo su a san yadda za a yi taka tsantsan da maganganun sun an ji su. Da an ji maganar wannan ta saba Qur'ani ko sunna ko kuma ta taba mutuncin annabawa, to sai a kau da ita. Dan Allah ɗauki kissan nan da suke kawa da suke cewa wai Annabi Ibrahim sadda aka ɗora shi akan majaujawa aka jefa shi cikin wuta. To da za a jefa shi sai mala'ika ya zo ya ce mishi, kana da buƙata? Ya ce wai in a wurinka ne dai bani buƙata. To sai a wurin waye? Ce sai a wurin Allah. Ya ce to ka roki Allah din mana. Sai kuma ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. A tunda Allah ya san halin da nake ciki, to ba ma sai na tambaye shi ba. To yanzu wannan maganar ƙarya ce, ta saba ma Alqur'ani. Alqur'ani ya ba mu labarin Annabi Ibrahim yana addu'a ko baya yi? Tun daga Suratul Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Sannan karanto surar shi sukutun da guda cikin Alqur'ani, rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimu sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkuruna. Wannan addu'o'i ne Annabi Ibrahim ya a cikin Alkur'ani. To sai aka kawo wannan kissa da take cewa Annabi Ibrahim ya ce ai ba ma sai ya roƙi Allah ba, domin roƙon Allah ma kamar yana tuhumar Allah bai san halin da nake ciki ba sai na faɗa mishi. To kun ga yanzu wannan kissa tana me? Tana rugurguza abin da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani ko? To ɗauko kissa ta gaba wadda tun muna yara muka tashi muka ji malaman tamsiri suna karanta ta a ƙasar nan, cewa Annabi Ibrahim saboda tsabar biyayya da yake wa uban shi, ana ɗora mishi tallan gumaka, yana yawo yana cewa waye zai sai abin da ba zai amfanar da shi ba sai dai cutar da shi. Wai malaman turmi sun zo gina daraja iyaye ne ba su sani ba, sai suka rusa daraja Annabi Ibrahim. Ba a buƙatar sai an kawo kissa ƙarya kafin a gane iyaye na da daraja, domin Allah ya saukar da ayoyi masu nauyi game da tabbatar da darajar iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi husna. Allah ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya, mun ja wa ɗan adam kunne kyautata wa iyaye. Duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya magana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana. Waɗannan ayoyin sun isa mu yi wa'azi da su game da falala da darajar biyayya iyaye, da kuma cewa dole ne a bi su, sai dai in sun saba wa dokar Allah. Fa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Allah ya ce in suka nemi kai shirka to kar ka yi, amma fa sai ya ce duk da haka ka kyautata musu. Ubanka in ya fi kowa shirka a duniyan nan, to in yana buƙatar riga kana da hali ka ɗinka mai, yana buƙatar kaza za ka yi mishi, to wannan. Amma in ya ce shirka ba za ka yi ba, sabon Allah ba za ka yi ba. To Annabi Ibrahim da ya rugurguza gumaka, Shine kuma zai dawo yana tallar gunki? To yanzu wannan kissa ta zubar da daraja Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To duk wata fassara da zaka kawo in ya zama akwai ire-iren waɗannan abubuwan, to ka kauce mata. Sa'an nan sai kuma me? Sai mukhalafatul waqi'. Abin da yake haƙiƙanin al'amari kowa ya san shi, gashi sai wata kissa sai ta zo sai ta ƙaryata maka. Misali jama'a, yanzu sihiri gaskiya ne ko ƙarya ne? Abin da muke nufi shine sihiri akwai shi a duniyan nan ko babu? Akwai sihiri. To sai ka je kai wata fassara da ita fassara sai ka gano cewa sihiri ƙarya ne. Sai a ce to Ƙur'ani da hadisi dukkansu sun tabbatar da cewa sihiri akwai shi a duniyan nan yana faruwa, sai dai musulunci bai yarda da shi ba. Ƙur'ani kuma ya zo mana da nau'i biyu, akwai sihirul haqiqa, akwai kuma sihirul takhyil. Sihirul haqiqa shine Allah ya ba da labari a cikin suratul Baqara, raba miji da mata. Ana yin asiri a ga an raba miji da matar shi. Shin wannan waƙi'i ne, akwai shi ko babu? Akwai. Ana yin asiri a kashe mutum ko a raba shi da gari ko a tarwatsa shi ko a kaza. Kaɗai abin da ake so ka gane shine wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillahi. To su masu musun sihiri abin da suka kasa gane kenan, shi sihirin ba zai ci ba sai inda izinin Allah. To in Allah ya ba da izinin fa, sai zama ashe sihiri ya zama kamar sauran rashin lafiya ce, wadda wani zai taka kwalba ba za ta yi mishi komai ba, wani kuma ya taka fa sai ta ainihin yi mishi. Ashe Allah ne bai ba da izini a can kwalbar ta rauni ba, don haka sai ta soke shi, amma sai ga ya zare ta kuma shikenan sai take wurin ba komai. Wani kuma da ta dan taba shi sai jini ya fito. Don haka sihiri gaskiya akwai sihirul haqiqa, sannan akwai sihirul takhyil, shine sihirin saharatu fir'auna, shine Bahaushe yake kira rufa ido. Allah ya ce saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim. Suka sihirce idanan mutane waɗannan 'yan dabo na fir'auna. Igiyoyi ne suka jefar, amma sai mutane suke ganin waɗannan igiyoyin sun zama me? Sun zama macizai. Haka yanzu sai a ga mutum yana tafiya a kan ruwa, sai a ɗauka cewa a kan ruwa ne yake tafiya, ba a kan ruwa ba ne, idanuwanku ya sihirce. Sai a ga mutum ya jefa buzu, ya ɗare buzun, the flying mat. Duk ƙarya ne, idanku ya rufe. In aka samu wani mumini yana karanta ayatul kursi sai a ga gaskiyar al'amarin. Shi yasa Bahaushe ya yi fassara ta gari da ya ce rufa ido. Abin yana nan yadda yake, amma idan aka sihirce. To yanzu wannan jama'a, idan ka ce kai ka gano cewa sihiri ƙarya ne, maita ƙarya ce, to sai a ce a'a, sihiri akwai shi, maita akwai, duk waɗannan rufa ido akwai, sai dai musulunci bai yarda da su ba. To dukkan tafsirinka wanda ya ƙaryata waƙi'i, abin da yake tabbas ne, kamar me? Kamar Ka'aba. Sai mutum ya ce ya bincika a cikin tafsirin Alƙur'ani ya gane babu wani abu da ake nufi Ka'aba. To sai a ce a'a, Ka'aban nan musulmi sun je sun ganta, waɗanda ba su ganta ba ma yanzu an ɗauko musu hotonta sun gani. To yanzu wannan tafsiri naka ya saba waƙi'i, to ba za a yadda da shi ba. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? To a nan ne lallai in aka bullo ta nan to za a rugurguza maƙaryata da yawa. Mutum ne kuna zaune da shi a cikin soro a anguwar Madabo a Kano ko a Kundila ko a makamantan haka, yana biya muku karatu, kawai sai ku ga yana muku haka, wai ku matsa, ku matsa, yana muku haka, yana muku ishara da hannu. Sai can sai ku ga yayi shiru, bayan awa guda sai ku ji ya numfasa, sai ce Ka'aba ce ta zo tana kewaya ni. Ka'aba ta zo tana kewaya ka all the way from Makka? Ya Sheikh, hadha kadhib wa zur wa buhtanun. Ma'ana Ka'aba tafiya ake ana kewaya ta, kai ta tawo Hammada ba ta zo ta kewaya ka? A to ƙarya kake yi. Ko kuma ana cikin limanci sai ku ga mutum ya matsa baya, ya yi reverse, wai manzon Allah ne ya zo ya karɓi sallar. Ma'ana shi ma yanzu ya zama mamu, manzon Allah ya zo ya karɓi limancin. Na'am, Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani Allah ya gafarta mishi, ya ce da gaske ne suna ganin Ka'aba tana zuwa kewaya su, suna ganin wani yana zuwa yana karɓan sallar. Yace amma menene? Yace shedanci ne na shedanu suke dan su batar da su. Shedanun ne za su zo da ainihin Ka'aba, sai yana zaunan a soro sai ga Ka'aba ta zo tana kewaya shi, sai ya ruɗi cewa shi fa ba sai ya je ba, ita take zuwa. Rigiji gabji. Ka san ko budurwa ce kake da ita aka ce ita ke zuwa taɗi, kai baka zuwa, ai kai ka kai cikin sama. Balle Ka'aba kuma ta taso ta to tambayar ita ce, lokacin da ta taso daga Makka ta dawo Madabo tana kewaya ka, mutanen da ke taruwa a can Ka'aba su kuma an tsai da su ne? An tsai da su ne cewa ku tsaya ta tafi ta kewaye wani sayyidi a Kano? Ko kun fahimci wannan da kyau? To duk wata fassara da ka fitar da ita in ta saba wa waƙi'in abin da yake ba za a yadda ba. Game da limanci kuma fa, Ibn Taymiya ya ce mutum yana sallah in ya saka wannan irin muguwa aƙida a ran shi, sai ga wani da alkyabba da rawani ya zo ya karɓi sallah, ya ce shedanu ne kawai. Mutum baya zuwa sallar juma'a, gashi a angoku sai ya ce saboda shi a Ka'aba yake sallah. Ibn Taymiya ya ce gaskiya ne, suna zuwa, shedanu ne ke ɗaukan su su kai su. Mutum bai taɓa zuwa hajji ba a yadda zai je biya kuɗin alhazai, kuɗin guziri ko kaza, amma kuma sai alhazan anguwarsu su ce sun gan shi a Arafa. Ibnu Taymiya ya ce gaskiya ne, shedanu ne suka ɗauke shi suka kai shi. Waɗannan maganganun gaba ɗayansu ku je ku karanta littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Duk Ibn Taymiyyah yana daga cikin malamai da Allah ya musu baiwa game da sanin aljanu. Sai a ce ai wani sayyidi ya samu wani salati jiya da daddare, gashi a ƙarƙashin matashin kanshi, ana kawa Ibnu Taymiyyah ya gani sai ya ce wannan rubutun hannun aljanu ne. Da ya ga hannun aljanu ya gane. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fa in ata'tumuhum innakum idhan mithluhum mushrikun. Shaidanu haka suke wahayi, haka suke rudin mabiyansu. Saboda haka sai mutum a ce baya zuwa sallar juma'a, mutum baya sallar idi, mutum baya zuwa aikin haji, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Ko kuma haka siddan mutum ya matsa sai ya zama ƙarfi da yaji ya saba wa waƙi. Yanzu dan Allah in ba irin wannan mamakon damuna ruwan sanyi, ruwan damuna ya buge ka ba, ya za a yi haka siddan hannunka ya sanyi kalau kamar kankara? Haka siddan jama'a hannun mutum ɗan adam ka taɓa shi ka ji yayi sanyi kalau. To sai mutum wai ya zauna wai saboda akwai waɗanda za su kawo mai ziyara daga Ilori, sai zauna sai ya sa hannun shi a kankara ya daure wuni guda, yana yana ɗagewa yana ɗan jin zafi, yana yana ɗagewa yana daurewa, dan dai hannun ya dahu ya yi sanyi sosai. In suka zo sai ana taɓa hannun shi ana ya ce hannun shehi sanyi. Hada mukhalifun lil waqi', wannan ya saba wa waqi'i. Wacce fa'ida za a samu hannun shi in ya zama haka? Ku karantar da mutane tsarkakakken addini, ku zaunar da musulmi lafiya, ku daina kawo musulmi confusion da contradictions. Ku bar musulmi su karanta alkur'ani su bauta wa Allah. Ba wai kai sai an gane kai kai ne wane ba, ka isa a gane wane kai ne tunda ka iya Qur'ani ya ishe ka daraja. Wace irin daraja kuma kake buƙata sai an gano kai wani irin extraordinary human being ne? What does that mean? What does that stand for? Me amfanin wannan? Wacce fa'ida za ka samu in an gano cewa kai wani ifritu ne ko kai wani dajjalu ne? Ba wata fa'ida da za ka samu sai ta kawo al'umma musulmi ruɗani. Ina fatar an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, waɗannan suna daga cikin kaɗan daga abubuwan da na so in ainihin haskaka muku a wannan ainihin majalisi nawa. Ya rage abubuwan da za su biyo baya insha Allahu ta'ala na darussa. Zan yi ƙoƙari in yi magana dangane da abin da ya shafi makarantun malaman tafsiri daga cikin sahabbai da tabi'ai da kuma tabi'u tabi'ina, sannan sai in gurguso kuma sai in taho zuwa ga nau'i dangane da salon da malamai suka ɗauka na yin tafsiri bayan waɗancan makarantu sun karantar ɗalibansu sun shiga duniya. Wanne salo ne tafsiri ya koma cikin littattafai?
To a nan ne za mu rinka kawo, a tattakaice za mu kawo, sai dai duk abubuwan da za mu kawo za mu yi photostat. Don haka hatta masu ji daga nesa za su iya nemo photostat ɗin da za mu kawo insha Allah ta'ala a waɗannan wurare, domin ainihin su rinka bi suna bincike. Misali, za mu zo mu magana akan at-tafsiru bil ma'thur. Tafsiri bil ma'thur, sai mu ce tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, tafsirin Ibnu Kafir, tafsirin Shaukani, tafsirin Suyuti, sai mu aje waɗannan a matsayin misalai. To sai mu tsaya, sai mu kawo takaitattun tarihin malaman da kuma bayani akan yaya littattafan nasu, kuma yaya za ka yi wajen karanta su don ka gane su a bisa yadda ya dace. Sa'an nan sai kuma mu koma sai mu kawo at-tafsiru bir ra'ayi. Me ake nufi da tafsiri bin ra'ayi? Menene karkasuwarsu? Su ma sai mu kawo maka misalin tafsiri bin ra'ayi, mu kawo maka misalin tafsirin Jalalaini, mu kawo maka misalin al'amuran da suka shafi at-tafsirul ishari, mu zo mu kawo maka tafsiri na ainihin al-futuhatul Makkiya da mawallafin shi. Waɗannan abubuwan ina sane da cewa galibi ba haka aka saba gabatarwa da mutanen mu tafsiri ba, an zaƙu ne a shiga tafsirin a marmaza a sauka. Amma fa muka ce muku dama mu tafsirin za mu yi shi ne a bisa manhajiya ta salaf. Idan ka je ka ɗauki gaba ɗayan malaman mu salafiya da suka rubuta tafsirai, duk a muƙaddimar tafsiransu sai da suka koro bayanai irin haka, waɗanda ke nuna cewa a haka ya kamata a gudana. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu wani sirri ne a cikin sirrin Allah, shine abin da muke so wannan tafsiri masu sauraron hukunci su zo za su ji hukunce-hukunce insha Allahu na Alkur'ani. Amma muna da ɗaliban ilimi waɗanda muke karantar da su littattafai na ilimin usulin tafsir. Muna son mu zo mu musu tafsiri a bisa ƙa'idojin da muka karantar da su, wanda wannan ne zai gaskata musu abin da suka koya a karance, sai su ga to yaya ike a aikace. A ƙarƙashin haka idan muka jawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, in muka fassara ta sai kuma mu kawo wannan irin ta'awuzin ina asalinta a Qur'ani, ina asalinta a hadisi, menene ma'anarta, menene fa'idojinta. Sa'annan sai kuma mu zo mu yi bayani jimilla dangane da hukunce-hukuncen ta'awuzi. To kun ga a wannan lokacin ka a ce a yau kwana 5 akan a'uzu, tabbas ai gwamma a kori shedanun da kyau. Ina fata an gane. To idan aka yi haka sai ka tuno to dama fa ya ce zai yi tafsiri ne a bisa manhajiya ta salaf. Sannan wani sirri shi ma da nake ishara zuwa gare shi, mu a wurinmu ba sauke tafsirin ne yake da muhimmanci ba, amma a tsaya kamar yadda sahabbai suka ce suka koyi ayoyi 10 sai sun fahimce su, sun yi aiki da su, sun gano ilmomin sannan a wuce. Don haka mun ɗaukar wa kanmu ne kamar yadda ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayan Alƙur'ani so nawa aka saukar mishi da shi? So guda ne aka saukar mishi da shi. Shine yau a saukar, gobe a saukar, yana bayani a hankali a hankali, har kafirai suka ce laula unzila alaihi alkitabu ko jumlatun wahida. Me yasa ba za a saukar da littafin a lokaci guda ba? Allah ya ce kazalika, mun yi haka ne linusabbita bihi fu'adaka, dan mu zaunar da shi a cikin zuciyarka, warattalnahu tartila, kuma mu karanta maka shi, mu karantar da kai shi dalla dalla. Sai Allah ya ce wala ya'tunaka bimasalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Duk sanda suka zo maka da wani ƙalubale, mu kuma sai mun zo maka da gaskiya, kuma mun zo maka da kyakkyawar fassara. Wannan me yake nufi? Ashe Qur'ani a hankali ake karanta shi ana fahimtar shi. Idan ya zama a cikin shekara 23, yaushe za mu ba ku garanti za mu sauke muku tafsirin Alƙur'ani a cikin ainihin wata ɗaya, a cikin ainihin shekara 2? Idan muka yi muku wannan saukar jama'a, mun gama muku tafsirin Alƙur'ani, ba za mu sake muku. Sai ku je ku yi ta sauraron kasusuwa, sai kuma mu dubi yanzu menene ake buƙatar kuma a karantar da ku, sai a je a karantar da ku. Kamar yanzu Sahihul Bukhari, yaushe za mu gama Sahihul Bukhari kuma mu sake koma a sake cewa a sake maimaita Sahihul Bukhari? Sai a ce a shiga cikin Sunan Tirmidhi, in gama sai a ce a shiga cikin Sunan Nasa'i, sai a ce a ɗauko Muwatta ta Imam Malik. Haka ake yi. To a irin wannan halin Da irin wannan nazariyar ce, idan Allah ya ɗauki ran ni malamin da nake yi kafin in kammala, duk ɗalibin da zai hau kujera in ya ci gaba da tafsirin sai ya yi babu bambanci da irin tsarin da na ɗauko daga farko, domin an riga an fitar da guidelines. Abin da ya faru ga malamin malaminmu kenan, shine Muhammadul Amin ibn Muhammadin al-Mukhtar Shankiti. A masallacin manzon Allah yake musu tafsirin. Suwaye ɗaliban? Akwai ɗaya ɗan Najeriya, Dr. Ahmad Muhammad Bamba, babban malamin hadisi na Kano, yana ɗaya daga cikin ɗaliban. Akwai ɗaya daga cikinsu, shi kuma mutumin ƙasar Misra ne, Alqadi Atiyatu Muhammad Salim, shi ne malamin mu da muka yi karatu a ƙarƙashin shi. Atiyya Muhammad Salim ya ce in aka kawo aya ɗaya, wani lokacin sai Shankiti ya ci kwana 7 ya nemi musu fassararta, kuma da ka ake yi, da ka yake yi. In aka jawo ayar, in ya fara ficincina ta, gobe ma in aka zo aka yi sallar magariba kafin sallar isha, in ya fara musu wani bayanin sai su ji a cikin ayar ne, amma kuma yanzu wani hukunci aka ɗauko daban. Su ne waɗannan jeren giyar kasusuwa. Yana dab da zai rasu sai ya yana dab da zai kammala sai ya rasu. Shi malamin namu Atiyatu Muhammad Salim shi ya ci gaba. Da ya ƙarasa tafsirin, in ka karanta farko da ƙarshen tafsirin ba su da bambanci. Me yasa? Saboda an riga an kafa musu ƙa'idojin da suka tashi kawai sai suka ci gaba da akansu. Don haka jama'a, wanda yake son tafsiri irin wannan da ake gama gari, gashi nan ana ta yi, Rediyo Najeriya Kaduna, Rediyo Nagarta, FM wacece, FM wacece, za ka samu tafsiri mushakkalat. Amma mu dai ga nahiyar da muka ɗauka, kuma ba mu ce kowa bai iya ba, amma muka ce mu ga inda muka ɗauka. Don haka duk wanda zai zo wurin tafsirinmu, kar ya zo da nufin cewa har yau ba a fara ba. A'a, tuni an fara, sai dai ba irin yadda ka saba ba. Ina fatar an gane. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka tsara dama, gobe da jibi kuma karatun Sahihul Bukhari ne ko? To haka abin yake insha Allah. Muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Ko da yake kafin a tashi karatun suratul Fatiha, to ya fara ta'awuzi.